Aminu J Town, tsohon mawaƙin Hausa a masana'antar Kannywood, yana fuskantar wani hali wanda yake kama da tsaka mai wuya, tun kasancewar sanda ya bar waƙa kuma ya koma faɗar gaskiya da ƙorafi a kan waɗanda ba su taimaki junansu ba a masana'antar Kannywood. Bayan ya fito ya yi bidiyo a kan cewa ba a taimaki Malam Lawan Wada ba, sai ya zamana wasu suna ta bita da ƙulli a gare shi, inda har aka fito da wata tsohuwar waƙarsa wacce ya yi ta tun kafin ya daina waƙa, aka sake ta a wannan makon a matsayin yanzu ya yi ta. Waƙar abin da ta ƙunsa, ta ƙunshi zagi da cin mutunci ga shugaban ƙasar Nijar na yanzu, wato Muhammad Bazoum. Amma ga Aminu J Town ya fito ya yi bayani akan abin da yake akwai na gaskiya game da ita wannan waƙa.
Shugaban ƙasan Nijar, gutsun uwarka, Muhammadu Bazoum, durin uwarka, da kai da mai bunka kun ci gatan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Sunana Aminu J Tamboy kamar yadda kuka sani. Jama'a, da ban so in fito in yi magana akan wannan waƙa ba, amma ya zama mun dole sai na fito na yi magana akan ta. Sannan ina so jama'a da Allah a fahimce ni kuma a min adalci. Da farko ana ta tagging ɗina jama'a, sannan 'yan Nijar suna ta ciro waƙan nan, suna ta turo min ita ta WhatsApp, suna ta tambaya na, "J Town, kai kai waƙan nan? A yadda muke ma kallon mutunci da kirki, ba ma tunanin kai ne. Da Allah me gaskiyar magana?" Wasu ina iya bada amsa, wasu ma bana iya musu magana. So abun yayi yawa ne ta hanyar da dole sai na fito na yi magana ta yadda zan kare kaina. Jama'a masu turo min waƙan nan da masu tunanin ni ne da masu tunanin ba ni ne ba, ku tsaya ku fahimce ni. Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan waƙar yau shekaran ta 6. Wannan waƙar shekaran ta 6. Waƙar nan shekaran ta 6, lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta. And then abin da nake so mutane ku gane shine duk wanda ya san waye Aminu J Town, yake bibiya na, ya san ni kuma tun a shekarun baya, ya san wasu irin waƙoƙi nake yi. Waƙoƙi ne na rashin tarbiyya, waƙoƙi ne da suka saɓa shari'a. Zan gwada muku wasu waƙoƙin da wasu sun san waƙoƙin amma ba su san ni ne ba. Ba wai kuma ina haka dan in a'a, ina so mutane su fahimci abin da nake so, saƙon da nake so in isar nake so ku gane. Akwai waƙar da aka yi, waƙar Bura Uba, mun take yan bura uba, kutuma jar bura uban wanda ya ji zancen bai masa ba, ni na yi. Akwai waƙar da ake cewa babban bura uba, yau fa bikin namu ne, kun gane, jama'a da za mu je auren mai gidanmu ne, waƙa ta ce. Akwai waƙar da aka yi ana ba ni kiɗan kutuma durun wa, ni na yi. Akwai waƙar babban bura uba. Akwai irin waƙoƙin su in kin yarda mun haɗe ni da ke sai na ci uwarki, waƙar Suwiti, ni na yi. Akwai waƙar ba ni kiɗa na yi, waƙar bura uba yalale yalale, ni na yi. Akwai irin su waƙoƙin su to bismillah rabbi Allah sarki kaza kaza. Jama'a da yawa, duk wata waƙa a da da ta zama ta saɓa wa shari'ar musulunci kuma ta saɓa wa shari'ar ma constitution da komai, irin waƙoƙin da nake yi kenan. Wayanda suke bibiya na kuma suka sanni tun a baya sun sanni. Daga baya na zauna nawa kai na faɗa, na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau. Na fito kuma na yi wa duniya bayanin cewa na daina waƙa, ba ma irin wannan waƙa ba, waƙa kowace irin waƙa ce na daina. So yanzu gashi an fito da wannan waƙar da na yi ta shekara 4 zuwa 5 zuwa 6 a baya, an kawo ta social media, an ce sabuwar waƙar Aminu J Town. Ma'anan fito da wannan waƙa shine an fara bibiya na ne da sharri da duk wasu abubuwa da aka san na yi wanda zai taɓa mutunci na ko kuma ya siya min baƙin jini ko kuma ya ja min magana a wajen mutane. Shi ake ɗaukowa ake kawowa social media yanzu saboda abubuwan da nake gabatarwa. Dalilin kawo waƙar nan da aka yi TikTok yanzu aka ce sabuwar waƙar Aminu J Town shine ana so a taɓa mutunci na saboda na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. Na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. An fara bibiyan abubuwan da na yi na banza, ana ɗaukowa wanda ni ma zai ja min magana. Kuma yaron da ya posting wannan waƙa sunan shi Kaftin Arewa. Yaron Rara ne kuma yaro na ne. Kafin ya je Kano ya je studiyon Rara ya zauna, a Onda mu yake ƙarƙashin mu ya zauna a nan Abuja. Na san wane ne shi kuma na bibiya daga inda ya samu waƙar ta fito, kuma shi ya posting ɗinta, kuma na san saka shi aka yi. To alhamdulillah jama'a, duk wanda ya san ni ya san na daina waƙa, kuma wannan waƙar shekarun baya na yi ta. Malaman addini ma sukan yi wa'azi, in suka zo suka fahimci sun yi kuskure su fito kuma su ba mutane haƙuri su ce sun janye kalamansu, ballantana mu. Kuma abin da nake so jama'a ku gane shine a cikin abubuwan da muka yi a baya marasa kyau, wannan ba komai ba ne. In dai a cikin abubuwan da muka yi a baya ne lokacin da muke jin kanmu na hayaki da yaranta da rashin hankali, wannan ba komai ba ne ba kuma nemo komai ba. Za ku samu abin da ya fi wannan muni wanda mu muka yi kuma mun fito mun roƙi al'umma yafiya. And then ina amfani da wannan dama ina ba al'ummar Nijar maza da mata haƙuri, masoyana.
Ni Aminu J Town ni ne waƙan nan, amma na yi ta ne a shekarun baya. Kuma dalilin yin waƙan nan shine wasu yara ne 'yan Najeriya suka sa wata 'yan Nijar ta sa su suka yi ma Bazoum waƙa, suna cikin campaign team ɗin shi. Ta ce su je Nijar, suka yi squad suka je Nijar, ba su ji daɗin mu'amala da ita ba, ta ɗan wulaƙanta su, sun dawo cikin fushi. Ni kuma lokacin ina zaune a Kano, a Kano nake da zama a Zoo Road. Suka zo suka same ni suka ce, "J Town, ga abin da aka mana, dan Allah a yi waƙa mu zagi shugaban ƙasar Nijar mu tura mata, amma kar a saki waƙar. Idan ta ji abin da muka yi yayi muni, za ta biya mu hakkin mu." Saboda yaranta da rashin hankali, lokacin muka shiga studio na yi waƙa, aka tura wa wannan matar waƙa a private. Sun tura mata waƙa, ta ji waƙa, ta biya su ba ta biya su ba ni ban sani ba, saboda ni na yi abin na wuce wajen. Jama'an Nijar, ina mai baku haƙuri, wannan waƙa ni ne ta kuma a shekarun baya na yi. A yanzu ba zan iya ba, ban ma da hanyar yi, kuma ba zan ma fara ba. A yanzu ba zan iya wannan waƙar ba, kuma ina mai ba da haƙurin wannan waƙar da na yi, kuma ba yanzu na yi ta ba, an ɗauko ta ne don a ci mutunci na ko kuma a tozarta ni ko kuma a ja mun baƙin jini a wajen mutane saboda na ce ba a biya ba, ba a taimaki Malam Lawan ba. Yanzu ma wanda ya kawo wannan bidiyon da na sa muku TikTok, na je page ɗin shi na ga sabon account ne, kuma na san wani yaro ne ya buɗe account ɗin, kuma duka saka su ake yi su yi saboda su ja mun baƙin jini a wajen mutane. Jama'a, ina mai ba da haƙuri, musamman al'ummar Nijar da ma duk al'ummar musulmi. Wannan waƙa ni na yi ta, amma shekaran ta 4 zuwa 5, wanda a yanzu duk wanda yake bibiya na yake tare da ni ya san ban ma da lokacin yin waƙa kowace iri ne, ballantana waƙar da zan ci mutuncin wani. So ina mai ba da haƙuri, ina mai ba mu al'ummar Nijar haƙuri, ina mai ba ku haƙuri, ina mai ba ku haƙuri. Kuskure kuma, nobody's above mistake. So a baya mun san mun yi kuskure, kuma yanzu muna ta ƙoƙarin mu gyara. Allah ya huci zuciyarku kuma Allah ya ba ku.
Haka al'ummar mu ta zamo, duk wanda zai fito ya ce zai faɗi gaskiya to za a yi masa ca, ko ya ta fito da wasu laifuffuka waɗanda suke ba a san da su ba, wani abin ba ya zama na ƙage ne. To amma shi Aminu J Town ya yi adalci inda ya fito ya faɗi gaskiya kuma ya bayar da haƙuri ga al'umma. Kuma kowa ya sani ba saboda waƙar ya ce ya tuba ba, ya yi tun watannin baya kuma a ce kusan shekara. To Allah ya kyauta. Muna ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri a madadin.